قدره ومقداره العظيم. لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
سورة الحج مدنية وهي 76 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة الحج. Wannan sura wato sura ce da aka ambace ta da sura ta hajji, kuma ita surar makiya ce baki ɗayanta, sai ayoyi guda shida su ne ba makiyai ba, madaniyai ne. Daga ina Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hazani hasamani, wato ainihin zuwa ayoyi guda shida na ciki, wanda guda huɗu a cikin guda shidan nan sun yi ratayuwa ne ga abin da ya shafi kafirai, guda biyu kuma sun rataye ne zuwa wato ainihin mu'minai. Za mu je su an zo wajen. Ayoyi ne guda shida daga haza da asmani ya tasamu fi rabbihim. Ayoyinta wato ainihin 78 ko kuma 77. Wasu kuma sun karanta da cewa ayoyi ne wato ainihin 76, makiya ce, kuma an ambace ta da suratul hajji saboda abubuwan da wannan sura ta tare a ciki. Akwai bayanin hajji, akwai ambatan sha'irul hajji, tana daga cikin wato ambatan abu ne da sababin ba'arin abin da yake ciki. Wannan sura ta tare magana akan gaskiyar tashin alkiyama da kuma ƙaryata masu wato ainihin ƙaryata tashi, da ambaton kuma mashahadodi fare-fare da gane-gane da za a yi na alkiyama, akwai wannan magana a ciki. Sannan kuma akwai magana akan mushrikai da hukuncin da Allah yake da su masu yin shirka a cikin bauta ga wannan Allah, sannan da irin abin da Allah ya tanada musu. Sannan akwai magana kan mushrikai da matsayinsu da alaƙarsu da masallacin Allah mai alfarma, duk za a ji a cikin wannan ainihin wato sura. Sannan akwai magana na sakamakon masu karyatawa da aikin Allah da kuma tashin alkiyama, da kuma irin abin da Allah ya afkar a gare su da wanda zai afkar gare su na daga abin da zai sa izina da zai kuma tabbatar da cewa kaɗaituwar Allah, haka abin yake, Allah bai da abokin tarayya. Sannan akwai sauran ayoyi kuma da aka cika Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wannan sura da ita, da yake magana akan kaunu da kuma irin misalan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga akan halittarsa. Wannan ainihin natijar wannan misalai da Allah ya buga a ciki yana nuni ne zuwa wahadaniyar Allah. Saboda haka duka dai abin da wannan sura ta tare za mu ji in mun je gurin.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ku mutane, ina nufin kafiran Makka da kuma dukkanin kafirai inda suke. Da inda duka ga annasu ana nufin kafirai ne, illa nadiran kaɗan daga ciki annasu a cikin Alƙur'ani wanda ba ana nufin mugayen mutane ba, to kaɗan ce. Shi ne ya ce ya ku kafirai ko mutane da duk kuke, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku Allah, shi ne ku bi shi don kar ya kama ku, kuma ku yi sani hakika girgiza ta alkiyama, ma'ana zuwan alkiyama da tsorakace-tsorakacenta mai tsanani, wato ainihin shay'un, hakika abu ne mai zuwa kuma azimin mai girma wajen girgizar da zukata.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة
Sannan maganar ƙaho, busa ƙaho na Israfilu shi ma yana daga cikin girgiza, domin hadisi ya inganta cewa ainihin zai busa, za a busa ƙaho ne a cikin busan nan guda uku ne. Akwai busa ta farko da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai umarci Israfilu ya yi kamar yadda ya wa hadisi. Idan aka yi busa farko kawai wannan shi fasaro ne, ana ce masa nafhatul faza'i, busar girgizawa da tada hankali. In aka yi wannan busar, komai na halittar Allah zai shiga cikin nutsuwa, zai fita daga nutsuwa, zai shiga cikin girgiza, zai shiga cikin wahala da damuwa. Shine ta farko. Sai shine ake ce masa wato nafhul faza'i. Sai kuma wato ainihin busa ta biyu, ita ce kuma wannan ta faɗuwa, ta girgiza, ta halaka komai, nafahu sa'i, busar mutuwa da halaka. Kowa zai shiɗe, kowa zai sume. Wannan shine ta biyu. Sai busa kuma wacce take ita ce ta ƙarshe ta tashin alkiyama, ita ce busar tashin bayi, shi ne ake ce mata nafhatul qiyami li rabbil alamina. Kowa zai tashi, ita ce ta ƙarshe. Wannan duk wani abin da ya gigice da duk wani abin da ya mutu ya sai ku, wannan busa ta ƙarshe za ta tashi. To shine ƙasa za ta girgiza, kowa da kowa, komai ya motsa, kuma ba mutuwa, sannan sai tashi. Duk abin ma da yake a mace nan zai farka, nan zai tashi, babu maganar kuma. To shine yana daga cikin wannan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nufi. Saboda haka yayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala baya zuwa da komai sai yayi an ba da notice sisa, abubuwa za a gani. Tsoron duniya da rayuwa yadda take zama a yanzu, za a ga an fara na fahor faza'i, kowa a firgice ake, nutsuwar taƙi. In ka ga an nutsu, to an samu Allah, an riƙe manzon Allah ne. Da haka babu wani inda ake da nutsuwa, babu wani mai nutsuwa yanzu illa mutanen Allah. Allah ka sa mu cikinsu. To wannan alamomin girgizar da nan da za ta zo na alkiyama, shi kankin kansa Allah ya ce shay'un azim, abu ne wanda yake mai girma. Wannan rana in ta zo shi ne ko yawma Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari irin abin da zai faru a wannan ranar. Yace yawma, rana ne a wannan yini, yawma tarawnaha, rannan ne zaka ga wannan ranar. Yake magana da ma'aiki, hidaba ne ga manzon Allah, amma yake sanar da mu. Tazhalu wato ainihin kullu murdi'atin, dukkanin wata mai shayarwa take gafala, take mancewa, take kyalewa, amma arda'at, daga barin abin da take shayarwa, shine take wato mance jariri. Kan kula misali ne da Allah yake yadda hankali zai gane. Ranar da mai shayarwa da jariri take sha da ɗanta, take mancewa da shi, ta gafala ta bashi. To kaga wannan musiba ba ƙarama ba ce. Ka dubi kular uwa da jaririnta, amma sai ka ga cewa ta mamance tana da ɗan, sai ta tashi ta gudu ta bar shi. Abin da ya sa muke kiyasi da halin da muke ciki yanzu da cewa duk abubuwan sun kusanto, shi Allah yakan niƙar da abu mai wahala, ka ga ya zo kamar ba wahala, in baka lura ba sai babban ya zo ka ganka a ciki. Wannan halin kusan yana sanda yana shigo mu, kusan an fara shiga haka. Ko kwanaki mutum yan uwa ba za a mance ba, ba mun ji matar da ta shiga a daidaita sahu ta mance ɗanta ba? Ana ta sanarwa, na aka ga ɗan ana ta sanarwa. An yi hira da ita mun ta ce kawai ta shiga cikin wata damuwa ne, tana wani tunani, Sai bayan wajen awa ma nawa ta tuna mata bar ɗan a cikin adaidaita sahu yana bacci. Yanzu wannan mai shayarwa bata gafala daga barin ɗanta ba, musibar ta kaga an fara kenan. To wannan Allah ka ba mu sa'a. Wannan rana ne tara'u kullu zati hamlin hamlaha, zaka ga kuma dukkanin ma'abociyar ciki zaka ga tana ajiye cikin nata, ma'ana tana haihuwa tun lokacin haihuwar bai zo ba. Kuma wannan musiba shi saboda tsananin gigita mai ciki za ta ji ta haihu ma bata san ta haihu ba, saboda fargabar wannan rana ta alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala kaga kuma musibar ta kai. Wataran nasa sukara, zaka ga mutane kuma suna maye saboda tsananin tsoron da yake cikin wannan yini. Wa ma hum bisukara, alhali su ko ba mashaya ba ne, ba su yi tanawulin wani abu da zai sa maye ba, ba su sha giya ba, ba su sha wani kafso ba, amma sai ka ga mutane suna maye, su faɗi su tashi su kasa magana irin yadda mai maye yake yi. To alkiyama ta zo kenan. Kuma yanzu idan muka dubi halin da ake ciki, irin waɗannan sifofin suna ta tajalli, suna bayyana a cikin mutane. Kaga dai mutum yanzu yana surutu a hanya saboda matsatsi da halin da ake ciki na musibar rayuwa, ka san cewar wannan abin da zai zo da Allah ya faɗa lalle gaskiya ne. Babu komai da yake sa su maye, ba su sha komai na maye ba, sai dai kawai abin da ya janyo musu wannan mayan tsananin tsoro ne, don a wannan rana hakika azaba ta Ubangiji Allah mai tsanani ce.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Wannan aya ta sauka ne wato ainihin a cikin wato Naradu ɗan Harisu, wani ƙaunin kuma aka ce ta sauka ne a cikin Abu Jahal. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane kafiran nan akwai man yujadilu fillahi, wanda yake jayayya a cikin Allah, ma'ana ya ce Allah ba ɗaya ba ne, a ce Allah ɗaya ne, yana musu, yana yin wannan jayayya ne bi gairi ilmin, ba tare da wato ainihin sani ba. An ce Allah ɗaya ne, alwahidul qahhar, lam yalid wa lam yulad, laysa lahu sahibatun wala sahibun wala walad. Ja ya za a ce haka? Ga mala'iku ‘ya'yan Allah ne, sannan kuma za a zo a ce Allah a to jayayya yake da Allah, jayayya yake cikin Allah ba tare da wato ainihin ilimi ba. Ko kuma za a tashi bayi in sun mutu, ce a'a ba za a tashe su ba, ya za a yi waɗanda suka ruɓe suka zama ƙasa kuma a ce za a tashe su? Kuma shi bai sanya lamarin Allah yake ba, jahilci ne. Sannan wayattabi'u kulla shaytanin marid, yana kuma bi ainihin dukkanin wani shaidani mai tsaurin kai cikin musunsa. Duk wanda izo da cewar wannan abin da ya faɗa shine daidai, to shine abokin tafiyarsa. Wanda kuma da ya ce ba haka ba ya saboda haka yana bin dukkanin shaidanin da yake ƙawata masa haka, cewar Allah ba ɗaya ba ne kuma Allah ba zai tashi bayi ba. Akan haka yake wato ainihin bibiya a cikin tafiyarsa da ra'ayinsa, yake jayayya ba tare da sani ba don tsaurin kai.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه، فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Shaiɗanin nan da yake ƙawata masa ainihin shirka da ƙin yarda da abin da Allah ya zo da shi, to kutiba alaihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an wajabta, an tabbatar, an rubuta a kansa shi shaiɗanin cewa annahu shi man tawallahu, da duk wanda ya bi shaiɗan, ya bi ra'ayin shaiɗan, kamar yadda sanarar da Abu Jahal ɗin nan suka bi shaiɗan, fa innahu yudilluhu, haƙiƙa shi shaiɗan yana ɓatar da wanda ya bi shi ne, wa yahdihi, yana kuma shiryar da shi, ya tura shi. Wannan ta hukumanci ne, imana in ya ɓatar da shi ya raba shi da Allah, sai ya shiryatar da shi, ya nusar da shi, ya kiraye shi Ila azabin sa'iri, ila azabis sa'iri, zuwa azaba wacce take ta wuta mai ruruwa.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب، فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة، ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة، مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر، ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku mutane, yana nufin dai abokan magana can da aka yi da su na farko na ahli Makkata da kuma dukkanin kafirai. In kuntum, in kun kasance, fi raibin, cikin kokonto, min alba'asi, na daga tashin alkiyama, to kwana da sani, fa inna, ay Musa Allah, khalaqnakum, mu ne muka halice ku tun asalin kuma dukkanin kowa da kowa mu muka halice shi ai. Muka halicci asalin ku kuma shine Adamu da Hawwa, min turabin, daga turbaya, summa, sannan kuma ainihin min nuɗufatin, muka tara zuriyarku daga ɗigon mani, summa min alaƙatin, sannan kuma daga gudan jini sandararre, summa min mubagatin, bayan gudan jini ya zama gudan jini sandararre, sai kuma aka mai da shi ɗan tsoka, ɗan jan tsoka kuma. Duk mu muka yi wannan, in ji Allah. Sannan wannan tsoka kuma muhallaqatin, wacce take a bar suranta halitta a ciki, cikakkiyar halitta wacce aka yi za ta farko kenan. Allah in ya so daga mani ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, tsoka ta kai adadin abin da Allah yake so na adadin kwanukan, to a jikin tsokar nan sai kuma Allah ya halitta, ya fitar da abin da yake so, namiji ko mace, sannan kuma da sura. Ba ya faɗa, yakan yi cikakke ya sallame shi, yakan ƙyale ba cikakke ba ya ƙyale shi haka iso. Shi abin da ya so yake aikatawa, ya fa'alu ma yuridu wa ma yasha'u, Allah kenan. Isa ce mukhallaka wa ghairu mukhallaka, da wacce take ba ainihin cikakkiyar halitta ba. Allah ya ce muna aikata haka ne linubayyana lakum, domin mu bayyana a gare ku ya ku bayi, wato ainihin cewa komai da komai ikonmu ne, kuma da kuma shiryatarwa da ku zuwa kaɗaituwarmu. Wani iru, sannan in Allah ya sake fara zance can, linubayyana lakum ya gama, muna yin haka ne don mu bayyana muku da ƙudurarmu da wahadaniyarmu. Sannan Allah ya ce kuma muna tabbatar da abin da muka so mu tabbatar da shi fil arhami, a cikin wato mahaifar iyaye mata, mu zaunar da kuma abin a cikin nan, abin da muka so, wani mace, wani namiji, wani 'yan biyu, wani 'yan uku, wani 'yan ɗaiɗai a cikin mahaifa zai zauna kuma ila ajalin musamman, zuwa lokaci abin ambato, zuwa lokaci Abin ambato, ma'ana lokacin da Allah ya shirya ya yi date ɗin da zai fita. Saboda haka da yawa za ka ga mata suna damuwa, a ce ai cikin nan yau an shiga wata na 11, wata ta kuka, wani mijin ya dinga cewa matarsa lokacin haihuwarta ya shige, ai tun watan jiya ya kamata ta haihu, ai waye. Duk wannan shishigi ne ga Allah. Tunda dai ya zaunar da abin da ya halitta a inda ya zaunar da shi a cikin mahaifa da niyyar cewa sai lokacin da ya cika zai fito, ya tsayar. Komai na Allah yana da time kuma da date. Saboda haka lokacin da date ɗin da time sai ya cika daidai, sannan abin da yake cikin ciki zai fito. Wasu su ce su sun ga ai lokacin haihuwa ya yi nisa, ya shige, gara ko operation ne a yi. Duk shishigi ne ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye ila ajalin musamman ne. Can ma Allah ya ce ai fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qaddarna fa ni'mal qadirun. Da ma mutum zai ce je ai matarsa a je an mata scan har an ce wai dai rana kaza za a haihu, rana kaza, duk wannan shiririta ne. In ma mutum ya je ya yi don neman wani natsuwa ne, to shi kada ka imani da wani Allah ka bar Allah. Nawa ake cewa a zo a faɗa ya'ya biyu za ta haifa, a tashi a haifi ɗaya, ko kuma a zo a ce ai wannan cikin ya girma, a je a yi scanning sai ɗa ɗaya ne, ana tashi a zo a haifi 'ya'ya biyu. Kaga ashe abin da Allah ya ɓoye ya bar wa kansa sani, ba mashigar wani a ciki. Saboda haka so da yawa damuwa ta masu ciki da wahala ya kamata su rage. Kuma idan ciki ya kai lokacin haihuwa, misali aka ga kamar ana tunanin wata 9 ya cika, an shiga na 10, to ba damuwa kuka za a yi ba, ba damuwa za a yi ba. A'a, sai a samu allo a dinga rubuta a salati, a gode salati ga Annabi, sannan a rubuta fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qaddarna fa ni'mal qadirun. Wannan ayoyin ana rubuta su haka a jere 11, sai a dinga wankewa. To insha Allah ko cikin ki zai kai shekara nawa ma, sumul za a samu. Ai ana fitowa, ana daɗewa a ciki. Eh, sannan Allah ya so mu ma mun daɗe a ciki ai. A to ai in matan mutum ta ciki ya kai wata 11, cikin mace kai 11, 12, mijin ma hankalinsa ya kauce, dangi su dinga ai ce wannan ciki ko mai kama ajiya aka yi, ajiyar Allah ce. Ni ba zan faɗa ba, da sai in faɗa muku shekara nawa na yi kafin fito. Ai komai a tsare yake. Ana zuɗewa Allah yadda iso, shi sa Allah da kansa gashi ya faɗa.
Shi ne ake cewa shekaru ko?
Lalle kuwa. To ka gani, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa nukhrijukum, sannan mu fitar da ku kuma ku ƴaƴan da kuke muka ajiye a cikin cikin wato mahaifa, ɗiflan, halin kasancewarsu suna ƴan yara, summa, sannan kuma litablawu ashaddaku, kuma mu isar da ku ku rayu zuwa wato ainihin tsananin kamalar cikakku, ma'ana zuwa ƙarfinku. Mutum yana laƙuƙu ya zama ya kai matsayin wato shiddatu, ƙarfi, ya zama mai ƙarfi. Shine daga ɗan shekarun da yaro ya ɗan fara tasawa har ya kai shekara 30. To yayin da ya kai shekara 30, ya kai ya balaga a shidda kenan, ya kai wajen ƙarfi. Daga nan kuma yana da ƙarfi fa har zuwa shekara 40. Yawwa, tun daga nan ne aka fara. In dai mutum ya kai shekara 30, to yana daga cikin ahalul kamali na ƙarfi. Daga nan kuma zai tafiya ya cika, kuma zai ji daɗin wannan harka ta ƙarfin har shekara 10 kafin ya fara neman cike fam ɗin ritaya. Yawwa, haka daga nan 10 nan haka zai tafi har zuwa ya cika ya kai wato ainihin 40, duk yana cikin wannan ƙarfi kenan. Saboda haka a wannan tsakankanin za ka ga mazaje suke tsayawa, suke aiki, suke yin abin da ya kamata su yi. Ba lokacin ne an shekara 20, 10, 30 sannan mutane suke daɗa ɗamarar wasa. A'a, wannan wakatin tahsili ne, duk abin da za ka tabbatar a wannan lokaci ake tabbatar da shi. Saboda haka yayin da bawa ya kai wannan ƙarfi, yana daga kula cikin kulawar Ubangiji tun daga ciki kaji Allah ya tun daga bai samar da bawa har zuwa fitarsa, har zuwa ƙarfinsa, har zuwa kai kamala cikar ƙarfin nasa. Wa minkum, shi za ka ji aka ce idan mutum ya kai shekara 40 to komai yana iya ɗauka komai. Dan da akwai da dama da daban-daban wasu abubuwa na futuhatu ma ko a ɓangaren sufaye za ka ga mutum baya samun kaiwa wannan matsayi na wilaya, ko a ce mutum ya je ya aikata kaza na asararu sai ya kai waɗansu shekaru da kamala shekarun nan za su kai 40. Amma albarkacin faila Tijaniya yanzu kawai go ahead, kawai ba komai, za ka kafin kowa yana samu, ana tafiya ana ɗagawa. Saboda haka a ranar a sannan wa minkum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daga gare ku, daga cikin ku man yutawaffa, wanda ake karɓar ransa a tafiyar da shi zuwa gidan lahira tun gabanin ya kai matsayin wato ainihin wannan balagar ta ƙarfin. Wani tun gabanin ya kai lokacin cikar, tun gabanin bai kai 30 ɗin ba, tun bai kai 40 ɗin ba, an karɓe shi ya tafi. Haka Allah ya shirya waɗansu, haka aka shirya musu. Yawwa, wa minkum, daga cikinku kuma ya ku bayi, man yuraddu, wanda ake juyar da shi ila arzalil umri, zuwa wato mafi kaskantuwa na rayuwa, shine ya zamanto ya yi rauni, ya yi ƙarfin, ya yi ƙarfin, ƙarfin ya ƙare, kuma sai tsufa ya zo, sai ratattakewa ta same shi, sai fargaba kuma, sai fargaba. An ƙetare 40, shekaru sun tafi. Duk wani ɗan abin da da ba zai tsorata ka ba, yanzu yanzu in shekarun sun zo sai ya dinga tsorata ka. Yanzu idan mutum yana da shekara 20 zuwa 30, don ana zaune a ji wani gib a rumfar saman kwano, za ka ga bai razana ba. Amma ɗan shekara 60 ko 70, ƙyaure ma aka buga yanzu zai fara ne, saboda lamarin tsarin Allah, jikin da zuciyar ta koma ta fara juyawa. To aka kai aka zama an ratattake. Allah ya ce likai la ya'lam, domin ya zama to ya yi sani shi la ya'lamu, da bai san min ba da ilmin shay'an ba, zai yi sani da abin da da can bai sani ba. Ɗan adam kenan. Allah ya yi haka ne domin bawa ya san ƙudurarsa da kaɗaituwarsa a cikin wato aikinsa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Saboda haka sai bawa ya zamanto wato da bai san komai ba, ko kuma abin da bai sani ba duka sai Allah Ubangiji ya sanar da shi, ko a'a sai ya ratattake, sai ya dawo bayan ya yi sani ya zama kamar bai san komai ba, kuma tsufa ya zo kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wataral arda, kana ganin wato ƙasa, wato ainihin shine hamidatan, tana busasshiya daga ƙudurorin Allah da tabaraka wa ta'ala yake faɗa kenan. Yace to wannan ratattakewar da muka ji yanzu, wato mutum yana da ƙarfi tun 30 ya zo 40 ya cika, ya koma baya kuma wani a karɓe su, wasu kafin nan su mutu, wasu kuma su samu wani daga cikinsu kuma za a raya shi ya rayu, ya rayu, ya rayu, ya yi shekaru, ya zamanto ya san komai, ya iya komai da harkoki. In shekaru suka yi yawa, 70, 80, 90, 100, sai kuma ya zama kai la ya alama min ba da ilmin shay'an, ai kai la ya alama shay'an, ya zama kawai bai san komai ba, ya zama kamar bai san komai ba, duk abin da ya sani da ya kauce.
Subhanallah.
To wannan manyan bayan Allah sun yi magana akan wannan, cewa ahalin Alkur'ani su Allah baya musu haka. Mun gama dan Ada'ullahi Askandari yayi wannan magana, ku riƙe Qur'ani da kyau da karanta shi. Masu Qur'ani, masu karanta Qur'ani sai su shekaru, yan kannan kannan su ba su zo su rikirkice su ko suna nan garo sumul. Shi Alkur'ani shine yake da wannan sirrin.
Malam Ikrimata ma yana cewa wannan na san wannan harka ta ratattakewar hankali da jiki baya samun ahalin Alƙur'ani. Saboda haka 'yan uwa, mu riƙe Alƙur'ani da kyau, mu karanta shi, mu dinga aiki da shi. Abin da aka ce an hana Alƙur'ani mu hannu, abin da aka umarce mu mu yi Alƙur'ani mu shine babban maganin rikirkicewa. Ba matsantawa kai da neman duniya da neman kuɗi da neman girma, a'a. Alƙur'ani da abin da yake ciki za mu riƙe, mu dinga ɗabi'antuwa da ɗabi'o'in Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake so kar ya wargaje ya rikirkice, to abin da zai dinga kula da shi kenan. Sannan kuma a kiyaye haƙoƙin bayin Allah. Ko kana karanta Ƙur'ani kana komai, in kana cin haƙoƙin bayin Allah, kana wulaƙantar da bayin Allah, shi ma yana janyo wa rikirkicewa. Wannan tun gabanin ma a kai shekarun rikirkicewar, masu taɓa haƙƙin bayin Allah, to su ma za ka ga nan da nan Allah yake yamutsa bawa. Ko kuma rantsuwa ta ƙarya, ko shaida ta zur, dukkanin waɗannan abubuwa, ko cin kuɗi na ci da ceto, ko kuma ci da addini, wannan a wayannan cin haram kenan, suna rikirkita jiki, suna lalata hankali. Tun shekarun gigitar da ma Allah ya faɗa ba su zo ba, ka samu mutum ya gigice. Kaga idan mutum don tsananin son cin haram yana wani toka-toka, yana rawa. Me za a ko menene, ko za a je a yi shaida ta ƙarya, ko za a je a shiga wata harka da za a yi rantsuwa, duk zai je ya yi. To waɗannan abubuwa ne da suke janyo matsala. Allah kuma muke roƙo ya tsare mu, ya ainihin wato kare mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, to daga cikin abubuwan kulawa daga ciki wato na ƙudurar Allah shine zaka ga ƙasa, ya Rasulallahi, wacce take busasshiya, sandararriya, amma fa idza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar da ruwa a kanta, ihtazzat, sai ta motsa ta, warabat, kuma ta ainihin damsasa, ta ɗaukaka, sai ka ga ta kumbura. In aka yi ƙasa, in kana lura, kumbura take kuma tana motsawa domin ruwa ya sauka kanta. To ainihin ihtazzat ɗin nan motsawa ne, sannan kuma ta jiƙu ta kumbura, tana kumburuwa ko da za a yi shuka shi kenan. Allah ya ce sai kuma mu fitar da tsirrai ainihin daga cikinta, min kulli zaujin, na daga dukkanin sunfi, bahijin, wanda yake mai ƙaye, mai kyan gani.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalika, wancananka abun ambato na daga ƙudurar Allah nan, tun daga ainihin halittar ɗan adam a cikin mahaifarsa har da zuwa ruhinsa da kuma ainihin raya ƙasar nan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce domin cewa haƙiƙa nuni ne da tabbatarwa cewa Ubangiji Allah shine alhaƙu, gaskiya, tabbataccen sarki da babu abokin tarayya gare shi. Wa annahu, haƙiƙa cewa shi Ubangiji Allah yuhyil mauta, shine yake raya matattu. Wa annahu, haƙiƙa kai Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala baya gajiya da ƙirga. Da wani ne yake magana ya yi wannan shot ɗin, sai a ce ya gaji, shine yake kaza, shine yake kaza. Annahu ko yuhyil mauta, kawai sai kuma ya yanke komai, sai ya ce wa annahu ala kulli shay'in, kai shi mai iko ne a bisa dukkanin komai da komai.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Haƙiƙa Ubangiji Allah ya tabbatar da cewa alkiyama mai zuwa ce, babu kokonto a cikinta. Haƙiƙa Ubangiji Allah shine ya basu yake tayar da man fil qubur, wanda da suke cikin kaburbura.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Haƙiƙa daga mutane akwai wanda suke jayayya, yake jayayya Cikin Allah Abu Jahal ne, bigairi ilmin, ba tare da sani ba, jahili wawa. Shi Abu Jahal kan komai ma musu yake. In ma ka ji abun bigairi ilmin ma wa bigairi aƙalin, har ka sama ba hankali. Ya yi jayayya ya ce bai yarda da annabta ba, sai ya ce da dai shi aka aiko, tun da yana da kuɗi da sai ya yarda a yi annabtar, amma tun da dai ba shi ba ne. Irin wannan jayayya ta ba ilimi ba hankali. Allah da Abu Jahal yake magana. Yace hakika yana jayayya cikin lamarin Allah ba tare da sani ba, babu shari'a tare da shi, sannan babu wani wato ainihin littafi wanda yake mai haske a tare da shi, ma'ana babu imani da yarda da abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi a gare shi.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Sani aidife hali ne yana jayayya cikin Allah da bayan Allah da manzon Allah, shine Abu Jahal. Yana mai lanƙwasa wuyansa, yana mai karkatar da kai don girman kai. Sani aidifi, janibinsa, gefensa, idan zai magana ko da musulmi na nan sai wani haka. Shi sa ake ji duk sifofin lalata Allah ya faɗa. Kanka je kana ɗaga wa mutane kudu kuki, kana wani kallon haka za ka yi magana da Abu Jahal ne yake haka, mai lankwasar da gefensa ya karkace, wai shi mai girman kai in zai wulaƙanci. To kaga ko ba komai gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi siffar tasa, saboda shi bai isa ambace shi Alƙur'ani ba, amma siffar kana ji ka san shi ne. Yana mai lankwasar da wuyansa da karkatar da janibinsa, mana kansa, yana yin faɗin maganganun da ya ga dama. Yana yin haka ne liyudilla an sabilillahi. In kai bina'i yudilla, a batar da shi, ko kuma liyudilla gairahu, dan ya batar da waninsa daga cikin mutanen da yake jayayya. Dama sai a yi jayayya don wani ya ji kawai ya bi. To yana yin haka ne don ya batar wato ainihin da bayi daga barin tafarkin Allah, shine addinin Annabi Muhammadu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce sakamakon sa lahu fi dunya khizyun, kunyata ta tabbata a gare shi a duniya, domin za a yi yaƙi ya ci duka, a banke shi sosai, sannan a kashe shi. Aka ko aka yi, ya doku sosai, an kukumbura masa fuska, sannan kuma aka zo aka kashe shi a Badar. Da Abu Jahal ya doku, ko da ya faɗi kafin ma ya mutu ya fara kumburi don tsananin tafiya ya zuwa tsiya. Fuskarsa ta kumbura, komansa ya lalace, sannan aka zo aka kashe shi. Kaga ya gamu da kunyata, ya gamu da wahala da wulakanci tun a duniya. Sannan a ranar alkiyama, yawmal qiyamati, ranar alkiyama kuma Allah ya ce wa nuziquhu, muna masu ɗanɗana masa azabal khariqi, azaba wacce take ta ƙonewa ranar alkiyama.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika, wancananka abin da ya same ka kai Abu Jahal, bima qaddamat yadaka, da sababin abin da hannayenka ta gabatar ne na rashin imani da rashin mutunci ga Annabi da Alkur'ani da kuma addinin Allah. Wa anna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, laisa bizallamin lil abidi, bai zamanto ma'abocin yin zalunci ba ga bayinsa, abin da suka aikata shi yake saka musu da shi. Allah baya ba mai lada zunubi ko kuma ya azabci wanda bai cancanci azaba ba.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce wa minan nasi, daga mutane dai, kaga duk dai kafiran ne. Ita kuma wannan aya dalilin saukarta, Kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa wani mutum ne izo Madina sai ya musulunta. To, da ya musulunta sai matarsa ta daɗe ba ta haihuwa ba ɗa, sai kawai sai matarsa ta samu ciki sai ta haihu. Saniyarsa da raƙumarsa suka haihu. Ya ji daɗi, ya ji daɗi, ce ka wannan addini, wannan addini, addinin kirki ne. Daga shiga addini na samu ɗa, ga kuma nan da nan raƙumata ta haihu. Shikenan, ana nan, ana nan, sai ɗan ya mutu. San raƙuma ta ɓata, aka nema aka rasa. Sai dinga kokwanto, sai ce kai, wannan addinin ko gaskiya matsala ne. Shine sai ya fita daga addinin musuluncin, sai ya koma kafirci. Da kuma lokacin, to kaga shine Allah ya faɗi sifarsa ɗin nan cewar daga mutane wanda suke bautar Ubangiji a bisa wato ainihin kokwanto, ala harf, kokwanto. Ko kamar ana za a misalta shi kamar bakin rami, yana yi ko zai fada ko zai fito. Harf kenan, shine kokonto.
Ba yaƙini.
Ba yaƙini. Ya za a yi? Ai wanda yake cikin addini kawai tafiya yake da Allah yake, ko daɗi ko ba daɗi, duk daɗi ne. Tunda imani shine addini. To amma wanda zai ce akwai wani abun da yake gani yake so sai ya samu, shine zaka ga to wannan matsala ne, babu a bisa kokonto ne. Kuma ba Allah ba ma, kai ko da malaminka za ka zauna a bisa kokonto don wata buƙata sai ta samu za ka nutsu kai imani, ai ba za ka rabauta ba. Gaske ake yi, gaba ɗaya ake miƙa kai ga Allah. To sannan kuma an samu wasu ke cewar wasu mutane ne su kuma suna da yawa daga cikin wato ainihin Yahudawa ne, su kuma suka samu su kuma wannan camfin suka suna da yawa, suka sa ido wani Bayahude ne musulunta a Madinan ne dai. Da ya musulunta, da shi da matarsa sun musulunta. Ana nan, ana nan, daga ba daɗewa da musulunci sai idan sai makance, ya zama makaho. Sai yaransa biyu suka mutu, dabbobinsa sai suka wato ainihin lalace. To wani ƙaulin aka ce wannan mutumin shine yake ganin cewa addini ya zama ba na ƙwarai ba, amma wancan mutumin shine aka tabbatar shine ya yi wa addinin musulunci wannan fahimta. Amma wannan mutumin shi sai ya tsaya ya ce yana nan akan addini. Sai Yahudawa yan uwansa suka rabu, suka dinga cewa ai dama addinin haka yake, wannan ma duk suka shiga addinin haka suke. To da yawa sai suka dinga zama suna kokonto cikin bautar Allah cikin jinsin waɗannan mutanen da suka shiga addini. Ala ayi halin dai, bautar Ubangiji da tunanin wani abu ake so in ba a samu ba, ba a yi nasara da shiga addinin ba, shine wannan aya ta sauka akan wannan matsalar ta same su. Wa minan nasu man ya'budullaha ala harfi, ke bauta wa Ubangiji a cikin kokonto cikin bautarsa, ya zama ka ba a gefen dutse, ƙasa ƙasa da rami da ruwa, nan gefen kuma yana tafiya yana kokonto ko zai fada ko zai haye. Fa in asabahu khairu, idan alkhairi ya same shi, ga 'ya'ya ga lafiya, wadma innabi, sai ya nutsu, addini mai kyau kenan, musulunci. Gashi matata ta haihu, na samu kuma dukiya, ga lafiya, sannan addinin sannan ake sai a bauta wa Allah sosai, sannan ne ake ganin addinin yake da amfani. Amma wayan asa badu fitnatun, idan fitina da ciwo da matsala da talauci da kuma wato rashin lafiya isa me shi, in qalaba, sai ya juya ala wajhihi, a bisa wato ainihin bayansa, mana fuskarsa, sai ya koma zuwa kafirci, ce kai, wannan addini na daina shi. Dan wancan mutum an wance ya sallah za a zo bisa, ce kai, na daina.
Ɗana ya mutu, taguwa ta ɗanta ta ɓata kuma kai wannan addinin akwai matsala. To shine Allah ya ce to wanda ya zama haka khasirar duniya, ya taɓe taɓewar duniya, saboda abin da yake buri da ya tafi. Don ka koma addinin kafirci da sababin wannan, ai Allah ba zai kawo maka wani ɗan ba kuma. Ko kuma ka ce dabbobinka su dawo su kuma haihuwa. A duniyance an taɓe don ba a bi Allah don Allah ba. Wal akhira, sannan an taɓe kuma a lahira domin kafirci ya samu, kuma kaga kafiri a lahira baya cikin jin daɗi. Zalika, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan kuwa abin da kuka ji an faɗan nan huwal khusranul mubin, shine taɓewa wanda yake asara, wanda yake bayyananne.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Za ka ga yana kira, ma'ana min dunillahi, koma bayan wani Allah, shi mai bautar wani Allah kenan, mai bautar gunki. Ya da hudun nan ma'ana yana yin bauta ga wani Allah, yana bautawa wani Allah, shi ko abin da yake bauta masa yana bautawa ma la yadurruhu, abin da ba zai iya cutar da shi ba idan bai bauta man ba. In mutum ya ƙi je wa gunki bauta, gunki zai kama shi ne? Ba zai iya cutar da shi ba, gunki ba zai sa masa zazzaɓi ba. Sannan kuma wa ma la yanfa'uhu, yana kuma bautawa abin da baya iya amfanan masa in ya bauta masa, shine gunki. Amma mutum ya je ya bauta wa wani Allah, to wannan gunkin da wani Allah da ya bauta zai iya amfanar da shi ne, zai ba shi kuɗi ne? Zalika, wannan bauta da suke yi wa wato wani Allah, huwa dalalul ba'idu, shine ainihin bata wanne yake mai nisa daga barin gaskiya.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Yad'u, ma'ana shi mai bautar wani Allah yana yin bauta ne ga wato man darruhu aqrabu min naf'ihi, yana yin bauta ga wanda cutarwarsa shine mafi kusa zuwa amfani gare shi, shine bautar gunki. Wannan lamun za'idi ne, la mahalla lahu min al-i'rabi wala min at-tafsiri. Ma'ana abin da Allah yake nufi, ya da'u man darruhu, yana yin bauta ga wanda cutar da shi da yake yi da ibada nan aqrabu shine mafi kusa min nafihi, daga wato ainihin amfaninsa. Labisal maula, tir da wato mai taimakon da suke faɗa, shine wato shi gunkin da ake bautawa shine maulan ko, to tir da shi. Wala bisal ashir, kuma tir da wato ma'abocin bauta, shine masu yin bautar wani Allah, tir da su, kuma tir da wato ainihin abun bautawar shine wani Allah.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
إن الله يفعل ما يريد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa Ubangiji Allah shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai wato yi cike ambaton wannan mai kokonto wajen bautar, wannan kissa da wannan abubuwan Allah zai da wannan taɓewar da wannan yake bauta wannan Allah, sai Allah ya cika da ambaton muminai da kuma ladan muminai kamar yadda ya zama sunna ta Allah. In ya faɗi waɗanda suka yi tsiya suka yi shirka da azabarsu, sai kuma ya zo ya faɗi masu kirki muminai masu tauhidi kuma da sakamakonsu. Shine Allah a nan yake fara da yin hakan, ya ce inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, yudkhilul ladzina amanu, yana shigar da waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata wato ainihin ayyuka na ƙwarai, suka tsayar da farilla da wajibinsu da kuma nafilfili duka suka yi. Allah yana shigar da su jannatin, aljannatu, tajri min tahtiha al-anharu, da ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashin wato aljannatu.
Na ce jannatin fa jam'in tanisi ne, nasaba aka jarra saboda ta jam'in mu'annas ko amma bi ta wa alifin qad jumi'a an jimala ya ce yuksar fil jarri wa fil nasabi ma'a jannatin, amma a irabi kana nufin nasaba ne saboda mafa'uli ne, mafa'ul sani ne. To kaga a nan ainihin aljannatun Allah ya sifanta, a ƙarƙashin aljannatun kuma wato ƙoramai suna ta wato gudana ta ƙarƙashi. Abinda ake nufi ƙarƙashi, duk mazaunin 'yan aljanna a gefensu ko'ina, ba famfo ba ne, ba wani ala aka ajiye, ba wata randa, ba wani filas ba ne. A inda duk suka zauna ne gurin, sai Allah ya bullo da wani idon ruwa na marmaru wanda duk abin da ake sha'awa zai bubbugo a sha na sha. In kuma ci ne, sai abin Allah ya zo da shi kuɗufuha daniya, sai a yi ƙasa ƙasa da komai kake so. Duk abin da zuciya take da sha'awa. Ba irin rayuwarmu ba ne, kaga ka shiga wani yanayi, abin ma da zaka ci ba ka so, baka san ma me kake sha'awa ba. Ba haka wani ɗan adam zaka ji ba. To a'a, a aljanna duk wani abin da za a yi sha'awa, sai an zo maka da abin da zaka ji kana sha'awarsa, baka taɓa jin sha'awar cin abu irin wannan ba. Yanzu da an jima ma wani haka za a zo maka da shi. Abin shan kuma, inda duk kake ba sai an tashi an miƙo ma ba, a nan abin yake. Tajri min tahtihal anharu, ƙoraman nono, ƙoraman madara, ƙoraman ruwa, ƙoraman zuma, kai duk wani abin da za a ɗanɗana a sha a ji daɗi yana ɓuɓɓugowa a nan. Sai in Chivita kake so, gashi nan na aljanna. Duk abin da ka sani Allah ya bulbulo da shi ta ƙasar aljanna, inda duk kake a zaune gashi nan. Kowane irin nau'in minerals Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da shi. Dan duk abin da ake gani a duniya koyi ake da can. Masalar duniya ka masalar akhirati ne, komai da komai. To wannan duk ni'imar Allah ya tattala ne ga muminai wanda suka yi imani da Allah, suka aikata aiki na gargaru. Allah ka sa da mu ciki. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, yaf'alu, yana aikata, ma yuridu, abin duk da ya so aikatawa. Daga cikin wannan Allah yakan aikata girmama bayinsa waɗanda ya so girmama su. Allah ka girmama mu. Daga cikin ma yuridu, yakan wulaƙantar da bayinsa waɗanda ya so wulaƙantar da su. Allah ka tsare mu.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wannan aya kuma ta sauka ne wato cikin su Abu Jahal da suke cewa ai abubuwan da Muhammadu yake faɗa, yake cewa Allah Allah, shi kansa Allah nasa ba zai taimake shi ba, ba abin da faɗa yake, ba wani taimako da zai samu. Kuna nan za ku ga Allah nasa ya wurgar da shi, ba zai saurare shi ba. To shine Allah ya ce ba haka ba ne. Wanda duk yake zaton cewa man kana yazunnu allan yansuruhu Allahu, wanda duk yake zaton Allah ba zai taimaki annabinsa Muhammadu ba, fi duniya, a duniya, wal akhirati, da lahira, to falyamdud bi sababin ila sama'i, ya miƙar da ainihin abin ɗaurewa da wuyansa zuwa sama, ma'ana ya miƙar da igiya ya ƙulle wuyansa, summa la yaqta, sannan kuma ya yanke wuyansa ya faɗo kan ƙasa ya mutu don baƙin ciki. Falyanzur, ya yi duba, hal yadhhabanna kaidu, yalla kaidinsa zai tafi, ma'ana abin da yake kaidi ya ga abu Allah bai taimaki annabi ba, to ya fara kulle kansa da igiya a sama, ya tsaya ya gani in baƙin ciki yake, to ya fara kashe kansa kuma. Amma kaidinsa ya duba ya gani abin da yake kullawa a ransa na ba za a taimaki annabi ba, wannan kaidin zai tsaya ko zai zama ba haka ba. Ma'ana irin abin nan ne na tahakkumi cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala Taimako yana wa manzon Allah kuma ba zai gushe ba yana taimakonsa. Mai hasada annabi ya kashe kansa ya huta. A hasiduhu mut ɗin nan ne. Shi Allah yake ne. Shi ne muka ce ma Allah sarki Alfazazi yake cewa a hasiduhu mut inna aishaka ankadu. Na ce ni kam da ina nan zan ce Alfazazi ce ne a hasiduhu ish, don za ka ci ubanka ne. Don dai in dai cin gaban annabi da ɗaukakan manzon Allah ne, to mahasadi sai dai ya ƙulla wuyansa ya kashe kansa, Allah ba zai gushe ba yana taimakon annabi. Masoya annabi ma kullum Allah yana taimako mai na ga annabi. Saboda haka wanda yake zaton Allah ba zai taimaki annabi a duniya ko lahira ba, to ya yi haka. Sannan ya yanke wuyansa ya faɗo ƙasa ya yi duba kaidinsa yana nan ko kuwa babu abin da zai zamanto ya tafiyar. Falyanzur ma hal yuzhibna kaiduhu ma yughizu. Abin da zai tafiyar da wato kaidinsa shine abin da zai bata masa rai, shine taimakon Allah ga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaukaka shi da darajanta shi. Allah ya ƙara annabi daraja. Wa kazalika.
Alhamdulillah. Akwai ɗan jan hankali. Wai 'yan kasuwa ne mafi yawanci irin wannan lokacin sukan ɗan tsawwala kayayyaki na masarufi saboda sun san ana da yawan buƙatar su. Su kuma suna ganin kamar wata dama ce da za su samu arziki ko su tara kuɗi. To shi ne ake sa ɗan ja hankali kuma a ɗan faɗakar, wai shin hakan yana sa a yi kuɗin ko kuma?
Gaskiya to, yan uwa dai wannan wa'azi da gargaɗi an sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, kan cewa lokuta kuma na azumi in ya zo ana ta jan hankalin masu kasuwa da kuma waɗanda harkokin abubuwan buƙata yake a wajensu su tausasa kuma su sauƙaƙa wa bayin Allah domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa musu albarka a cikin harkarsu. Wannan wajibi ne a faɗa ko a ji ko a yi aiki da shi ko kar a yi. Wa ma alar rasul illal balag. Fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin. In dai ka ji an faɗa abu na Allah da annabi, zuciya ta karɓa ta aikata, to wannan mai zuciyar mumini ne. Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwanmu 'yan kasuwa, musamman masu sai da kayan abinci da abubuwan masarufi da ake amfani da shi na yau da kullum. Idan watan Ramadana ya zo, ba raguwa amfanin a gidaje yake ba, ƙaruwa yake yi. Saboda haka su ma su dubi Allah, su rage buri, kuma su nemi yardar Allah a cikin kasuwancinsu, su dinga sauƙaƙe wato farashi. Ko ba komai, in mutum ya haka, Allah zai sa masa albarka a cikin dukiyarsa. Kuma tsananin nema da tsananin yin tsada ba shi ba ne yake janyo samu. A'a, shi baiwa ce ta Allah, kaga kayi kuɗi, kayi arziki. Wani yana nan yana tayi, yana tayi, bai samu arzikin ba. Amma da za ka zo yau ka fara, ka sa gaskiya da niyyar taimakon bayin Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai iya yaye duk bala'o'i kuma ya zo maka da buɗi, kamar yadda hadisin Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa idan mutum zai saye, zai saye ya sauƙi. Idan mutum zai sayar, ya yi sauƙi. In mutum zai karɓi bashi, ya sauƙi. In zai biya bashi, ya sauƙi. Amma a natijar yin hakan, Allah yana sanya albarka a cikin dukiyar. Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwa, wannan wata da muka fuskanta yanzu ga shi Ramadana, Allah a dubi Allah, a kuma dubi girma da ƙadari na manzon Allah, wanda duka albarkacinsa muke ci, mu sauƙaƙa wa juna. Kuma idan muka sauƙaƙa abin saye ya zama da sauƙi, to kaga al'ummar annabi za su ji daɗi. Kuma dan annabin aka yi haka, shi kuma shi mai mu da muka samu komai dan shi da shi, shi ma annabi zai ji daɗi, zai yi murna. Don haka kaga ba dole ga Allah, amma abin da annabi ya ji daɗi, inda dole ta da dole dukiya ka ta albarka. Saboda haka kar ka dubi wani ko wasu kasuwanni da suke tsananta abubuwa ka ce kai ma za ka yi haka. A'a, kawai kai ka zama tsakaninka da Allah, albarka kake nema da gamawa lafiya.
Amma wannan tsadar lamari da ake yi gaskiya babu kyau. Wasu ma suna sayan abubuwan da sauƙi su ta ɓoyewa don azumi ya zo su fito da shi su ƙara wa abun kuɗi. Kaga wannan faɗa ne da addinin Musulunci. Don ko kafiri ba zai yi haka ba, in ma yi haka to ya bayyanar da gabarsa da ƙiyayyarsa ga addinin Musulunci, ga Musulmi. Ya kamata a ce idan har da akwai abin da aka siya 10,000 10,000 aka ajiye, to ko da yanzu lokacin Ramadana ya kai 100,000, kai ka fito ka sai da shi 10,000 ka ga me Allah zai maka. Saboda haka wannan shine. Kuma sannan cewa lokacin azumi ya zo sannan ne za mu ɗauri ɗamarar riba, ɗamarar neman kuɗi, to duk wannan yana mana yana ishara zuwa rashin kulawarmu da rashin damuwarmu da addininmu na Musulunci. Ya kamata duk musulmi ya damu da addinin Musulunci. In muka dubi yadda wasunmu na Kiristoci da sauran addinai suke yi na tausasawa junansu da sauƙaƙa abubuwa, mu ya kamata a same mu da haka, ba su ba. Idan ko har su suka yi haka, to ya kamata ashe daga wajenmu suka koya. Amma yanzu ko Kiristoci ne suke tsadar abubuwa a ƙasar nan suke shaddadawa, in dai za a faɗi saboda Allah, a gurinmu suke koya. Ya kamata mu musulmi 'yan kasuwa mu gyara. Duniyan nan ba wajen dawwama ba ne. In ma ka samu kuɗin, iya rabonka dai za ka ci. Ba ka isa ka ce duk garin nan ka fi kowa kuɗi, ka fi kowa dukiya, ka fi kowa ciniki ba. To za ka fi kowa ci ne? Ƙaddara duk garin nan ka fi kowa, duk wanda suka fi kowa kuɗi fin mu cin abinci suka yi. Filet ne za ka ci, shi zan ci. Ai ya kamata a dinga auna hankali. In ma an ƙi aiki da ilimi, to a yi da hankali mana. Ka fitar da kayan biliyan ka sayar sun zama kuɗi, to sai me? Ka ƙi ka, amma fa tausasawa da za ka yi ka haffafa shi ne abincin, don shi za ka ci a lahira. Saboda haka muna jan hankalin 'yan kasuwa, musamman masu sai da abinci da abin sha da abubuwan tufafi, a dinga sauƙaƙawa. Wanda ya sauƙaƙa zai ga sauƙi, wanda ya tsananta zai ga tsanani. Muna neman tsari, Allah kada ya haɗa mu da tsanani. Wanda yake mulki da wanda yake da dukiya da wanda yake da faɗa a ji yake ya taimaka ya tsananta, to lalle ya sai wa kansa tsanani gurin Allah. Shi ba abin da Allah ya fi so irin a taimaka wa bayinsa, a tausasa musu, kuma wato a sauwaƙe musu lamura. Wannan kuma shine babban abin da ya kamata mu kula da shi. Mun ga yadda waɗansu mu suke a wasu garuruwa daban-daban, ko da dai ƙasar na addini har yau ya ƙi samun gata, Musulunci ba. In an ce Islama yanzu a Najeriya, Kano ne kat, nan ne ƙarshe. Amma yanzu ka duba murna Ramadana ya zo, sai dai in ka buɗe TV ko ka je a wani waje ana yin shiru, ba ruwan mutanenmu, balle a ce an tanaji wani abu. Masu kuɗin duniya, masu mutunci, masu neman gamawa lafiya, waɗanda suka yarda da lahira, za su je su ɗau abin da suka ajiye. Ka je ka gani yadda suke a ƙasashen duniya na tanajin dukiya da fitar da ita a cikin wannan watan. Akwai waɗanda kantinan su gabaki ɗaya zancen ciniki komai sai an sauke kuɗin, kuma banda baiwa da kyautar abinci babu abin da suke yi. Amma yanzu a rayuwarmu ta nan ta musuluncin baka, ba ma ka samu ka ba ɗan uwanka ba, da za a samu a baka a ce ka kai masa, cinyewa za ka yi. Ba haka muke ba? Saboda haka ya kamata mu gyara. Muna fatan Allah zai gyara mu don albarkacin Manzon Allah. Wannan zuciya tamu Allah ya tausasa ta, kuma mu daɗa yawaita salati ga Manzon Allah. Darenmu da ranarmu mu ta salati, kuma mu ta bibiyar ɗabi'o'in Annabi, kuma mu dinga muhawala koyi da su. Amma abin da ake ciki abin ba daɗi. Gaba ɗayan rayuwar ta zama abin kunya kakaf ɗinta. In ka kunna rediyo sai ka so ina ma baka kunna ba. A ce muna da ƙasa da gwamnati, muna da masu kuɗi, muna da masu kuɗi.
Da ake bugun ƙirji a ce sun fi kowa kuɗi a Afirka ko a Najeriya ko a duniya, amma kana kunna gidan rediyo za ka ji ana neman taimako, za a yi wa wani aiki, za a yi wa wani test, bai da kuɗin magani, marasa lafiya suna kuka, ana ji a rediyo. Mu ce da Allah me? Saboda dole ne a yunƙura a taimaki bayin Allah, amma abin ya gagara. Gwamnatin ta ƙi, masu halin sun ƙi, to Allah ba zai ƙi ba. Kuma kar ka ce wai kai ba ka da kuɗi ko a'a, ko kuma gwamnati ba ta yi ba, ko ai su wane su ne manyan masu kuɗi, ba su ba ruwanka. Yayin da Allah ya kira ka a shigar da kai aljanna, za ka ce Allah a fara sa su wane masu kuɗi ne? Ko an ce a yi wuta da kai, za ka ce ina su wane? Kowa ya nemi yardar Allah da taimakon bayin Allah. Babu abin da Allah yake so irin a taimakawa ba. Amma wallahi ko ina jin wani program a rediyo, in an zo ƙarshe, kamar Inda Ranka ko irin su wannan Karkaɗa Kunnen Naka, da an zo ƙarshe kafin sai dai mutum ya san yadda zai, ko ka kashe ko kuma ka sha haushi. Ka ji an ce wai an gama tana godiya, wani bawan Allah ya kawo 3,000, an sai mata magani na 700, wata kuma an sai mata magani na 1,200, haka haka. Dukiyar hukuma an riƙe an cinye, ba a komai. Bayin Allah kuma suna cikin wahala. Mu kuma da Allah ya masu hali, mu kuma muna ji ana ji ana gani, ba mai taimakawa kowa. Banda hasada ba abin da aka tsaya. Wani ma yana buƙatar taimakon, ba za a taimake shi ba, amma bincike ake ta ina yake samu, ya aka yi ma ya warke, ya aka yi ma ya yi lafiya. Lalacewar fa ta yi nisa fa. Wallahi tallahi sai dai mu nemi Allah ya gyara mana, amma kowa ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Allah baya mancewa, Allah baya kyalewa. Yanzu ɗan uwanka za ka gani ba shi da lafiya, maimakon kai ƙoƙarin ya za ka je da shi asibiti a samu magani, ya je ma ko wani ma ya taimaka mar ya je, ba ka so. Yau dan Allah mutuwa kake so ya yi? To idan ya mutu, ɗayan ma ya taso shi ma ya mutu, ka ji daɗi. Idan kowa zai tafi, kai kuma sai ka zauna. Wannan rayuwa ba kyau. Kuma ka sani in kana da gero kwano biyu ko kwano uku a gidanka, in maƙocinka bai da shi ka sani. In ma yana da shi, a wani ɗayan ka kai masa, ka ga kai me Allah zai maka. Allah ba mu dacewa. Wannan hali da yake damun mu, Allah Ubangiji ya kawo mana da shi. Allah kuma shi ne yake wadata bayi, Allah ya wadata mu. Domin gaskiya rayuwa tana da wuya sosai. Kaga mutum yana neman abu, wani lokacin kaga tun muna faɗa a masallaci, a daina roƙo a masallaci. To wani ka ce ɗan tsaya a idar da sallah, gani zai da an ƙarshen ta duk za a gudu ba a ba shi komai ba. Ko? Saboda ba shi da lafiya, ya ce gidansa babu abinci. Kuma Allah ya gaya mana su. Akwai asailu, akwai mahrum. Akwai wanda zai iya tambaya a taimaka mana. Wani ma in yana magana za ka tabbatar wannan hankali ya gushe masa. Wannan zai tashi cikin mutum sama da ɗari nawa ya ce ba ni da abinci a gida, don Allah jama'a ku taimaka min da abin da zan je in sai abinci, iyalai na suna nan ba. Kaga hankalinsa ya gushe. Najeriya ce. Kuma su ɗin dai su ne. To su waɗanda suke gabanka nan, wanda ka fi kuɗi da abincin a gabanka suna da yawa. Wani ba zai iya yunƙurawa ya motsa ba. To saboda haka mu dinga duban haka, da fatan Allah ya ba mu dacewa. Alhamdulillah. Fatiha.